Wanda Allah ya baka nasara a kotun farko, wadda nan ne ginshikin duk wata hujja da zaka zuba. A kotu ta ɗaya, ta biyu, aka ce Gawuna ne gwamna a yanzu. A yanzun nan Gawuna ne halattaccen gwamnan jihar Kano, wanda rantsuwa muke jira mu, Allah muke roƙo. A kotu ta uku ma, insha Allah, da izinin Ubangiji za mu samu nasara.
Idan ba a manta ba, lokacin da Allah ya sa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana wato cewa wannan NNPP ita ce ta samu nasara a wannan zaɓe da aka yi, wannan wato jam'iyya ta ta APC ba mai ƙasa a gwiwa ba. Duk wani abu da ya kamata domin a yi domin ganin cewa Kano ta zauna lafiya, kuma an gabatar da duk abin da ya kamata ta wajen wato handing over da ba da mulki ga wato jam'iyyar da ake gani ta yi nasara ta hanyar ita wato hukumar zaɓe mai zaman kanta. Wannan abun bai kawo wani rikici ko wani tashin hankali ba a wannan jiha tamu. Don haka muka garzaya zuwa kotu, jam'iyyar mu ta garzaya zuwa kotu domin a bi tsarin da ya kamata na doka da oda, saboda shi ne arzikin dukkanin ɗan ƙasa na gari. Wanda kuma cikin ikon Allah muka je kotu ta farko wadda ake kira tribunal, ta bamu muka samu nasara a wannan zama da aka yi. Sannan bayan haka muka ƙara tafiya kotu ta biyu, wadda ita ma aka samu nasara ba tare da kuma an tada hankali ko an yi wani faɗa ba. To insha Allah muna kyakkyawan zato, muna da yaƙini cewa a ta gaba ma in Allah ya so ya yarda, Allah zai ba mu nasara wadda kuma za a yi lafiya a gama lafiya. Shi yasa muke kira ga dukkanin wato matasa da suke wannan jiha, mu zauna lafiya. Ba mu da jihar da tafi jihar Kano. Allah ya yi mu a cikinta, a cikinta muke rayuwa. Don haka kada mu yadda a yi amfani da mu wajen tada hankali a wannan jiha. Muna ƙara godiya ga jami'an tsaro da 'yan jaridu da suke kai kawo na ganin yaɗa dukkanin abubuwan da ya dace ta yadda wannan jiha tamu za ta zauna lafiya. Allah, muna gode maka. Allah kuma ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Allah ka bunƙasa arzikin wannan jiha tamu. Allah ka tsare wannan jiha tamu. Allah kuma ka yi mana ɗauki, ka biya buƙatunmu, ka ba mu nasara akan wannan zama da za a yi na kotu ta gaba kamar yadda ka yi mana a baya. Allah ka cika mana burin.
Duk wasu maganganu da ya kamata in yi, shugabana ko kuma shugabanmu ya gama yin su. Dama dai mutanenmu waɗanda suke cikin wannan masana'anta da kuma dakarunmu waɗanda suke da suna 'yan social media, waɗanda suke iya mai da daidai ta zauna daidai, in sun so kuma su karkata ta, suka yi kira ga ya kamata a fito a yi ƙara yi mutane bayani. To bayanin ko me za a yi? Mu dai Allah ne yake mana faɗa. Kamar yadda aka faɗa a nan, kamar yadda shugaba ya faɗa, mun samu nasara a karo na farko, farkon farko ma aka daƙile mu. Ba mu nemi tashin hankali ba, duk da lokacin muna da ƙarfin mulki, muna da gwamnati. Muka ce mun haƙura, za mu je gaban kotu, ma'ana wadda za ta iya gane ƙarya da gaskiya. Alhamdulillah, jama'ar mu da 'yan social media da 'yan siyasar da 'yan fim ɗin da mawaƙan, kowa ya haƙura, aka tafi kotu. Muka koma muka fara addu'a, aka tabbatar mana da APC, Nasiru Gawuna da Sule Garo su suka ci zaɓe. Haka aka kuma zagaye na biyu, muka ƙara damfara waɗanda suke jayayya da mu da ƙasa. Kotun appeal ta ce bai ma cancanta ba. Ba na son yi ta dogon magana don wannan ba tsari na ba ne, ba hurumi na ba ne. Waɗanda suke faɗa, duk da yanzu mu duk wani rigima ma da za a yi ba da mu za a yi ba, Allah ne yake mana wannan tsari. Jam'iyyar ma da kanta ta fito ta ce ba sa ciki. Idan ko baka ciki, to baka nan.
Sai mu gode ma Ubangiji. Mutanen da suka kira mu daga cikin producers, shugabanninsu da artists da masu marketing da directors, suka ce ya kamata a fito a mutane bayani. To bayanin, duk bayanin ya fito fili. Wanda Allah ya baka nasara a kotun farko, wadda nan ne ginshikin duk wata hujja da zaka zuba. Kotu ta biyu muka samu nasara. Masu shari'a, lauyoyin da suka yi ƙoƙari, suka yi wannan ƙoƙari a ɓangaren mu da ma na ɓangaren su da ba samu nasara ba a kotu ta ɗaya, ta biyu, aka ce Gawuna ne gwamna a yanzu. A yanzu nan Gawuna ne halattaccen gwamnan jihar Kano, wanda rantsuwa muke jira mu, Allah muke roƙo. A kotu ta uku ma, insha Allah, da izinin Ubangiji za mu samu nasara. To gaskiya abin nan yana kanmu ne, musamman mu ɗin nan harkar masu harkar fina-finai ko waƙe-waƙe. Abinda shi zababben gwamna da kuma shugaba na ƙasa gaba ɗaya, wato asibiti, kasan jam'iyya ita ce asibiti. Idan baka je ba za a kai ka, in ma baka je da kanka ba za ka je dubiya, in baka je dubiya ba ka je karɓar magani ka kai wani. Shine mai girma Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya, wanda a nan ne ake ce mai yanzu ya zama asibitin Najeriya gaba ɗaya. To ba zagi, ba cin mutuncin kowa. Tun da muka fara a haka muka taho, ba su koya mana tarbiyya a ci mutuncin wani ko a zagi wani ba. To 'yan social media, musamman 'yan TikTok, wanda ana kallon mu a wa'inda yanzu muna cikin waɗanda da an buɗa za a gan mu, ko a gan mu a Facebook ko a TikTok ɗin. In ka zo, in ka je IG ma muna rabawa, muna cikin Twitter baƙe-baƙe. To da Allah da Annabi, abin da Nasiru Gawuna da Sulan Garo da kuma shugaba na gaba ɗaya ya faɗa, yadda dai ake yi kada a canza. Ba wata zanga-zanga, ba zage-zage, ba cin mutuncin kowa. Yadda Allah ya ba mu nasara a wancan gabar, Allah ne ya ba mu. To wannan karan ma muna sa rai Allah zai ƙara ba mu nasara. Kuma a yi murna a tsanaki, a yi murna, a fito murna a tsanaki. Da yawa ƙungiyoyin 'yan kasuwa suna fitowa suna cewa za su fito su rally. Muna ce musu a'a, mai girma gwamna bai ce haka ba, shugaban jam'iyya bai ce haka ba, kuma shugaban ƙasa ma bai yarda da wannan ba, saboda kada a yi amfani da mu a cutar da wasu. Wannan abin da ya sa muka gaya muku, idan mutum ɗaya ya ɗauka a nan, mutum 1000 ya ɗauka. Idan mutum ɗaya ya ji a nan, mutum 1000 ya ji. To da Allah ku taimake mu, ku taimaki jihar nan. Ci gaban jihar nan muke so. Duk wani mai ƙaunar jihar nan, duk wani mai ƙaunar arewa yana son ci gaban jihar nan. Dan ka a ce na zake na zo ina cewa ci gaban Kano, ni dan Kano ne. Ka gama rigimar ka. ‘Ya'yana tara a Kano, mata biyu zuku zuku ‘yan Kano. Ba kai saka ce min ni ba dan Kano ba ne. Saboda haka ‘ya'yana tara, in an ce bana nan na biyo Buhari ko kuma in biyo Khalifa. In ka kin rabi a jikin mama, in ka kin tafage, ina da Sa'adiya hayan baki a bayanta, in ga yadda za ka yi da ni. To da yawa ina da gurare wanda baka isa ka cire ni a jihar Kano ba. Shi yasa ba abin da na fi so a duniya illa ci gaban jihar Kano, ci gaban Najeriya, ci gaban Arewa. To dan Allah dan Annabi, yan social media, a yi murna a hankali.
Masu ginin rami na mugunta, to ku fito in jajanta muku. Ba da abin kirki kuka zo mana da tuni